اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, ‘yan uwana ‘yan Izala na garin Benin City, ya sunan unguwa? Aduwa, Aduwawa, ina fatan ba za ku zamanto wawaye ba, za ku bi sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin wannan ƙungiya taku mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na tarayyar Najeriya, muna muku gaisuwa, muna isar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara muna wannan haɗuwa mai albarka. Muna cike da murna da farin ciki yadda muka same ku. Muna fatan yadda Allah ya kaddari zaman ku a nan, Allah ya sanya wa zaman albarka. Sheikh Abubakar Giro Argungu shine da babban darakta kuma chairman na National Working Committee, ya yi wa'azi mai ratsa zukata, da fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Bayan nan, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe shine babban sakatare general na wannan ƙungiya na tarayyar Najeriya, ya biyo baya da nasiha mai ratsa zukata. Na san matasa da sauran dattawanmu, kowa yanzu zai soma tunanin me ya kamata ya yi wa addinin Musulunci a matsayinsa na wakilin Musulunci da musulmai a ƙasan nan. Shi ma Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda yake shine babban darakta na ilimi da ilmantarwa, kuma ɗaya daga cikin 'yan trustee na wannan ƙungiya, wanda tun da aka kafa ƙungiyar sa hannunsa na cikin rijistar ƙungiya. Shi ma ya biyo da 'yan nasiha mai ratsa zukata. Allah ya saka musu da alkhairi. Mutanen Edo, mutanen Benin, mutanen wannan unguwa ko wannan gari Oduduwa, Aduwawa, in na kwana biyun Allah ya da zarge. Babu abin da za mu ce muku sai kowannenku, duk wanda ya yi alkawari wa Allah cewa zai zama wakili na addinin Musulunci da musulmi, zai gyara halinsa, zai zama na ƙwarai, to ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yanzu kun yi wa Allah alkawari cewa za ku zamanto mutanen kirki, za ku kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga Musulunci. Wa'azin mun gane cewa yanzu ba sai ka ɗauki spika kamar wannan ka je ka yi wa'azi ba. Kyakkyawar ɗabi'arka da halayenka na ƙwarai zai sa wani ya sha'awar Musulunci. Yaushe 'yar Edo wacce ba musulma ba za ka kama ta, ka neme ta, ka ajiye ta a ɗaki na shekara guda ko na watanni, kana zina da ita haka mata ciki, sannan kuma watakila daga nan wani abu ya haɗa ku ka ce ka sallame ta, sannan daga baya kuma ta zo ta haɗu da kai akan hanya, a ganka wai kana wa'azi ko kana magana, za ta yi da wa'azinka? Saboda me? Ka zama fasiki, ka ɗauki ɗabi'an da ba na addininka ba. Don haka ya zama tilas wanda Allah ya ba su ilimi na su fita su yi da'awa, su yi wa'azi, su je su yi wa'azi.
Mu'amala kuma na sa wanda ba musulmi ba ya amince ya yadda da kai. Saboda waɗansu wa'azin da manzon Allah ya yi ya karantar da mutane ba wa'azi ba ne na karantarwa da Alƙur'ani. Kyakkyawan ɗabi'ar manzon Allah da halinsa da yafewansa ya sa aka yi sha'awan addini. Shi yasa da aka tambayi Aisha matan manzon Allah, menene halin manzon Allah, menene ɗabi'ar manzon Allah, ta ce kana khulquhul Qur'an. Halin manzon Allah da ɗabi'arsa Alƙur'ani ne. Don Allah ya ce me cikin Qur'ani? Wa innaka
وإنك لعلى خلق عظيم.
Har yanzu Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
fa'fu anhum Sai me? Don me? Yuhibbul mutawakkilin. Wannan ayoyi sun karantar da mu halayen manzon Allah mai saukin hali ne. Allah ya ce ya kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kana kan manya-manyan ɗabi'u kyawawa. Duk wanda yake so ya ga menene Alƙur'ani ya faɗa, da ya kalli manzon Allah, tafiyansa Alƙur'ani, cin abincinsa Alƙur'ani, maganansa Alƙur'ani, baccinsa Alƙur'ani, shigansa masallaci Alƙur'ani, komai da manzon Allah yake yi yana tafiya ne da karantarwar Alƙur'ani. Saboda haka in kana so ka gane musulunci, da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba sun ɗauki musulmi in sun gan shi kawai suna ganin fassarar Alƙur'ani. To in kai wani abin da ba shi da kyau sai a ɗauka haka addinin ka ya karantar. Yanzu da yawa daga cikin 'yan ƙasar nan ba abin da ya dame su kamar matsalan Boko Haramu. Ana kashe-kashe, ana zub da jini, a je a jefa bom, a je a yi kaza, sun ɗauka wannan addinin musulunci shi ya karantar. Ya ku 'yan Edo, ya ku sauran waɗanda ba musulmi ba, ku gane addinin musulunci addini ne na lalama, na karantarwa, ba na ta'addanci ba ne. Ba inda addinin musulunci ya ce ka je ka kashe wanda ba musulmi ba. Ba inda addinin musulunci ce ka ci zarafinsa. Wasu suna mummunan fahimta wa addinin musulunci. Addinin musulunci na kira zuwa ga zaman lafiya. Manzon Allah ya fito daga wurin yaƙi, ya kwanta a ƙarƙashin wata bishiya, ya rataye takwabinsa. Sauran sahabbai duk suka koma gefe, kowa na bacci. Manzon Allah kan yayi aune sai ga wani kafiri ya tashi manzon Allah. Ya ɗauki takwabin manzon Allah gashi a hannunsa. Manzon Allah yana tashi sai ga takwabinsa a hannun abokin gaba kafiri. Sai ce, Muhammadu, yawa zai hana ni in kashe ka? Yana gaya wa manzon Allah haka, sai manzon Allah ya ce, Allah ba zai baka ikon ka ji mini ko ka ci mini mutunci ko ka kashe ni ba. Manzon Allah na faɗin wannan kalma sai ga takwabin ya faɗo daga hannun wannan kafiri, hannunsa na rawa na makirkita. Sai annabi ya ɗauki takwabin shi kuma sai ce, to tun da ka ce wa zai hana ka ka kashe ni, na ce Allah, to ni kuma yanzu wa zai hana ni in kashe ka? Sai ce, Muhammadu, mun san ka mutumin kirki ne, Muhammadu mutumin kirki ne. Manzo Allah ya ce, to je kana yafe ka. Kai ne yanzu mutum ya zo da bindiga ya ɗauka zai kashe ka, sai Allah ya taimake ka ka ƙwace ka ɗauka. Kai kuma yanzu yaya za ka bar shi? Abokin gaba ne. To amma saboda kyakkyawan hali na manzo Allah ya ce, je kana yafe ka. Kamar soja yanzu ya kama amroba, bayan an kama shi ya yi fashi da makami, an fita wajen gari sai aka ce to je ka an yafe ka, an sake shi, zai yadda da wannan yafiyar? Yana jira ya jiyo me zai biyo baya. Wannan kafiri yana tafiya sai juyo ya ga anya yafiyan da annabi ya mishi da gaske ne, sai ya ga manzon Allah ma ya koma baccinsa bai damu da shi ba. Da ya je garinsu sai ya ce wa mutanen garin, na fito daga wurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya.
Kafin a kai ga nan tukun, kafin manzon Allah ya bar shi, sai annabi ya ce to ka musulunta. Sai ya ce a Muhammadu, ba zan musulunta ba, in dai za ka yafe ni ka yafe ni, saboda babu tilas ga addini, ba a tilastawa. Annabi bai tilasta shi ba, ce to jika. Amma da ya koma ya gaya wa mutanensa, na fito daga wurin wanda ya fi kowa kirki a duniya, kun ji kun ji ga halinsa, ga ɗabi'arsa. Mutanensa sun yi mamaki. An ce daga baya lokacin da annabi bai zato bai tsammani, sai gashi ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya musulunta. Don Allah wa'azi ya sa ya musulunta? Kyakkyawan hali. To kai yanzu wani kafiri ya baka amanan dukiya, ya dawo ka ce baka san shi ba, ka murƙushe. Ka ga yarsa ka neme ta kayi zina, matarsa ma kana harinta. In ka tashi duk hanyar da zaka cuce shi ka sani. Wani ma ya je ya rawani na ƙarya, a zuwa ce wannan malam ne, a kai shi ya je ina so ya damfara, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza. Ko yanzu in kana son chief za ka zama kaza, sai an yi kaza. Ya ɗaga hannu ya karanta mishi abu na ƙarya don ya yaudare shi ya karɓi abin da ke hannunsa, maimakon ya mishi wa'azi. To don haka abin da ya kawo mu wannan gari, mu gada muku cewa ku wakilai ne na musulunci da musulmai, ku ji tsoron Allah, ku kasance mutanen kirki. Kun ga wannan fili Allah ya sa wannan ƙungiya ta mallaka, kamar yadda Sheikh Abubakar Giro Argungun ya faɗi da kuma Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Mun je wurin wannan Chief Stephen, mun mishi godiya, kuma mun kira shi zuwa ga addinin musulunci. Mun sauke abin da ke kanmu, mun ce mishi kuma abin da ya mana ba za mu manta ba, za mu ci gaba da mishi addu'a. To don haka ku kuma wannan wuri amana ne a wurinku, ku kiyaye wannan wuri, ku tsabtace wannan wuri. Yadda muka ga wurin yake hanyar shigowa ma da kyar. Ku yi ƙoƙari ku kawo taimako, ku saka masallaci ne nan, akwai bukatan a yi wani structure mai kyau da za a ƙara gane cewa wannan wani center ne na al'ummar musulmai. Ku musulmin da kuke raye a nan, kuke samun dukiya a nan, Allah ya sa akwai hakkin musulunci da musulmi cikin abin da kuke samu. Ku kawo gudumawa don a taimaka wa addini a gina wannan wuri yayi kyau. Sannan ku buɗe wani asusu da malamai za su riƙa shiga ƙauyuka suna kiran 'yan uwa zuwa ga addinin musulunci. Kai ba za ka iya yin wa'azi ba, amma ɗauki taimako ka bayar don a je a yi wa'azi kamar ka yi wa'azin. Duk mutumin da ya shirya mai zuwa wurin jihadi, shi ma ya jihadi. Saboda haka ina kira gare ku, ku zamanto mutanen kirki, ku zamanto kyakkyawan wakilanmu a wannan wuri. Wannan ƙungiya kuma har yanzu tana yawo don haɗa kan al'ummar musulmi na ƙasar nan. Ba bambanci tsakanin musulmi ɗan arewa da musulmi ɗan kudu. Ba ma son a samu bambancin wannan. Kwanakin baya mun je jihohin Yarabawa, mun yi ziyara ta musamman, mun gana da su, mun ce musu yanzu musulunci kawai shine a gaba. Babu bambanci tsakanin musulmi Bayarabe da Hausa Fulani. Yanzu kuma mun sake mun zo wannan yanki naku don mu ce muku 'yan Edo musulmai 'yan uwanmu ne, musulunci al-islamu awwala, musulunci shine farko. Mun gaya wa 'yan Wari, 'yan kabilan Itsekiri, 'yan kabilan Urhobo, 'yan kabilan Ejo da sauran kabilu gaba ɗaya cewa musulunci shi ya haɗa mu. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Don haka shi ma His Excellency mai girma gwamna na wannan jiha, His Excellency Adam Oshiomhole, Adam Aliyu Oshiomhole, muna kiransa ya zamanto mai adalci, kuma muna kiransa ya karɓi addinin musulunci a matsayin addini da zai tserar da shi. Yana aiki mai kyau a jiharsa, yana kyawawan ayyuka. Muna fatan aikin da yake wa al'ummarsa ya zama aikin nan ya yi adalci, ya haɗa da musulunci don ya tserar da shi gaban Allah ran tashin alkiyama. Kuma duk ran da muka samu damar saduwa da shi, za mu jaddada mishi wannan kira. Amma kafin ya je, 'yan jami'an tsaro da suke wannan wuri suke ɗauka mishi labari, ku kai mishi cewa muna kiran shi zuwa ga addinin musulunci.
Kuma muna gaya mishi ya yi adalci, muna gaya mishi muna da mutanenmu ya riƙe su, shi shugaba ne na kowa da kowa, da Hausa Fulani da suke wannan jiha da sauran 'yan kabilarsa da wanda ma ba nashi ba, ya riƙe su. Riƙe su shine adalci gare shi, shine kuma zai sa ya yi mulki ya gama lafiya. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin wannan taro namu, kuma nan gaba kaɗan za mu sake fitowa don zagawa mu ga irin ci gaba da kuke samu dangane da ainihin wato addinin Musulunci. A nan muke muku fatan alkhairi, mun gode da yadda kuka fito kuka saurare mu kuka tare mu. Muna fatan Allah ya ba mu ladan mu da ku baki ɗaya. A nan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sarkin Fawa, mun gode, jiya mun ci.
Bless it, right?
Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. It's a good customary this thing that is not against what we know. So let me now break the kola, as it is a tradition of the kingdom to break the kola. He who brings kola brings life. Salaam alaikum. Break it.
Welcome address that is produced by the entire Muslim of Abavo Kingdom, which is that's Alhaji Muhammad Isma Abavo, Raisul Muslimina fi Abavo. Alhaji Muhammad Isma, Chairman, Abavo Muslim Community, Ika South Local Government. On the 25th of this month, 2013, on behalf of Abavo Muslim Community, Abavo Kingdom, His Royal Majesty Obi Uche Irinuma II, the Obi of Abavo Kingdom, Chiefs, IPC Warri, Jamaatul Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunnah, MPD Abuja, that is Muslim Professionals in Dawa, GNI, that's Jamaatul Nasrul Islam, DSMIA, that is Delta State Muslim Indigenous Association, and other Islamic organizations, Islamic instructors, our brothers and sisters in Islam, gentlemen and ladies here present, we welcome each and every one of you here saying Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Translated, may peace and blessing of Allah be upon each and every one of you here. We have achieved a lot of progress in Abavo Kingdom through the effort of Islamic Propagation Center, through the effort of Islamic organization like IPC Warri, that's Islamic Propagation Center Warri, MPD Abuja, Muslim Professionals in Dawa, and also with the effort of Alhaji Muhammad Isma, who is presently the leader of Delta State Muslim Indigenous Association, and other who are not mentioned here. May Allah reward each and every one of them with Jannatul Firdaus. The progress made so far in Abavo Muslim community, we hereby use this opportunity to draw your attention to the progress made so far concerning the Abavo Muslim community. They are stated as follows. 1, we were able to cover about 6 communities in Abavo Kingdom. 2, 3 teachers are presently teaching in Abavo Muslim community. 3, with the help of our teachers and elders, we were able to convert many indigenous to Islam. 4, we have 2 indigenous Muslims in the University of Medina. Down here, inshallah.
Brothers and sisters, I thank una very much and I welcome. Thank you for your visit. Allah reward una.
Amen.
Thank you very much. Thank you very much. And with this.
Ina so ka haɗa shi da police. Ka gani?
Assalamu alaikum. Na gajiya. Kasan abun ba. Assalamu alaikum. Na gajiya. Mun so ne? Pleasure to see you.
How are you?
Yes.
Gentlemen, you are welcome. Well done.
Can you remember me?
I remember we met in the other.
How are you?
The other house.
Thank you.
That's life.
Okay, I'm suspecting that this hotel, that the next one.
No, the other side.
Ai can.
How are you? Well done. Nice life.
How are your family?
Ah, not bad at all.
Anan, na secretary. Na say
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa assalamu alaikum. We thank Almighty Allah who made it possible for us to gather here today in order to visit our man. This is Mr. Stephen Imafidon. Sir, I no go fit to explain the assistance that this man give us here, even for almost getting to 10 years, over 10 years ago. So I cannot. What we decide is because Allah subhanahu wa ta'ala told us in the Quran 55 verse 60, Allah said that hal jazaul ihsan illal ihsan, a good has no any reward other than good. So this man has do good enough to us. So this is why we see that the only thing that, yes, this is why we see say the best thing that, yes, he have done.
He do best to us. You have done best to us, not you do good.
Yes, sir. Okay, now Delta, it is Delta language, yes, sir.
Language.
So this is why we see that the best thing that we can do to him is to invite you people to come here and visit the man. So you show your appreciation to him, and you should assist him in prayer, because in this side of country, you know that he is facing many challenges.
Small.
So this is why we say that
Yes, small.
Thank you very much.
inshallah ta'ala will invite you people to.
Let us invite our National General Secretary of the organization to introduce dignitaries.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Samu wuri mana ga wuri kaɗan.
صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله.
In ya zo sai ya tashi.
Mr. Stephen Imafidon, I am here just to introduce to you our national chairman and some of the entourage so that you can know them personally. But ab initio, I would like to apologize because this meeting is supposed to be yesterday, but unfortunately it was rainy and very heavily. So you see, we are not used to this weather. Maybe that's why we stay at Warri, so we arrive here late, and it cannot take place in the night. So that is why it was rescheduled to 8 o'clock in the morning. So we are really apologize for that. And the aim and purpose of the visit is in order the national chairman and some of the executive members of Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah to know you personally, because of the kind gesture you have done to this organization, which I can say with certainty and without fear of contradiction that it will last in our memory forever. It will be always fresh in our memory. From by your right hand side is the national chairman, Sheikh Abdullahi Bala Lau. He is the national chairman of this blessed and noble organization.
You're welcome, sir.
And next to him is Sheikh Abubakar Giro Argungu, one of the known Islamic scholars or Islamic luminaries that is used to go from one place to another in order to see that what is supposed to be done is done.
I hope not the Boko Haram. That we met before now.
Mr. Steven.
Yeah, so I Realize that you know Sheikh Abubakar Giro Argungu before.
He knows me before.
You have met somewhere along the line.
He was here before. No, he came here. He was here.
Yeah.
We sent him as a delegation.
Yeah, we met. No, we met. We met before. We met before.
But let me introduce him from another direction so that I can prove myself that I know him better.
Okay.
Sheikh Abubakar Giro Argungu is the national chairman of the National Working Committee of the organization.
Okay.
All the national gathering that we used to conduct, he is the one that is organizing it. It has been organized under his supreme office. So he's a very, very important personality in this organization.
You're welcome.
Then next to him is our national director of First Aid Group, and he's an engineer. Engineer Mustafa Imam City from Kano, but living in Zaria. So he is the national leader of our First Aid Groups.
The national chairman is from where?
The national chairman, the First Aid Group, the Ulama, from Adamawa.
No, it's from where? Adamawa. It's from Bauchi.
Yeah. Sheikh Abubakar, no, from Kebbi State.
No, from Kebbi.
Kebbi, yeah, Kebbi.
Argungu is a name of town where fish used to be. There is a fishing festival that used to.
No, I traveled a lot. That is why I'm asking the different states.
Okay, that's good, that's good, that's good, that's good.
So, all right on.
So he is from Kano but living in Zaria. Sheikh Abdullahi Bala Lau is from Taraba but living in Adamawa, Adamawa stroke Abuja. So next to him, I think he is from here already. Here is our renowned Sheikh that just arrived, Sheikh Alhassan Said Adam Jos. Sheikh Alhassan Said Adam Jos is one of the trustees of the organization. And yes, and he is the director of our education directorate.
You're welcome, sir.
All our Islamic schools under all the organization throughout the country are under his office. And Sheikh Alhassan Said Adam is a renowned Islamic scholar. In fact, he is even the successor of Sheikh Abubakar Mahmud Gumi in conducting tafsir at Sultan Bello. So next to him,
Shi ne chairman kuma na sasanta Musulmi da Christian in Plateau State.
yes, in Plateau State, he is the chairman, Reconciliation Committee between Muslim and Christians in Plateau State. So the peace that now reign in Plateau State, inshallah, by the grace of God, is by their own effort. So he's a very, very important personality in our organization.
I hope you can also settle the Fulani and this thing.
Yeah. It's very, very important.
It's very,
It's
Yes, it's
very
very, very important.
important
important.
It's very, very important.
because it's a national issue.
It's a national issue. It's a national issue. Yeah. So next to Sheikh Hassan Said is Ahmad Suleiman Ibrahim. He is one of our renowned Quranic memorizers in the country. He committed the whole Holy Quran in his head. So he is a Quranic memorizer. Any ayah, any verse in the Holy Quran, if anyone mention it, he can simply recite it up head.
You're welcome, sir.
Thank you very much.
Next to him is Imam.
Under the umbrella of Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, I greet you with the best greetings of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace and blessing of Allah be upon us. We are here this morning, as our secretary has said, to show our appreciation to our Creator, Allah, first and foremost. And want to extend our appreciation to you. You have done a lot for us, and we have nothing to offer to you than prayers. And we say, may Allah bless you. May Allah elevate your status. You know, once you do something for us as a Muslim, we are permitted and commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to show appreciation to those who do something better for us. You know, even a human being, he needs to be appreciated, to show appreciation to him if he does something better for you. So, as an organization, we feel it is obligatory on us to pay this courtesy call to you this morning and say thank you, thank you very much for what you have did to our people here in Benin. Really, you are a man of peace and harmony. You are a gentleman. You really deserve what you deserve from us. And we will tell our people all over the country, especially in the northern part of Nigeria, that you deserve our prayers. We should continue to pray for you. Not only prayers, we want you to join us So that we can get the paradise in the hereafter. Because we don't want the cordial relationship to live here. We have to invite you to Islam. You know, as a friend, we don't want this friendship to end here in this world. So that in the next hereafter, myself and the entourage will hold the hand of King to the paradise.
On the same road.
On the same road, inshallah. Because if you love somebody, love him forever.
Yes.
So we love you for the cause of Allah, and we appreciate what you did for us. Thank you very much. Thank you very much for that. And we had hazardous things that happens to you about kidnappers the other time. We hope may Allah continue to protect you and your family. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all what you have, your family, your entire business. May Allah continue to put His blessing over there. May Allah subhanahu wa ta'ala, in His infinite mercy, put a lot of favor on you, because you deserve it. And you did a lot of things to Islam and the Muslim Ummah in Benin City.
And the humanity.
And also to the humanity. Thank you very much for that. That is why we're here. We are just on transit. We're supposed to take off from Warri, but we say no. We have to come here and see you. We have to come here and see you. You deserve that. So thank you very much. And we'll tell every member of our society, especially those in the high-ranking offices, that you deserve what we are saying now. And you will see it, inshallah. Thank you very much. That's why we are here. And we hope next time you also pay us a courtesy in our national headquarters in Abuja, and we'll take you round. We'll even take you to Sheikh Giro Argungu to go and see Argungu fishing festivals and visit some of our projects in the north. Thank you very much, Mr. Steve. Thank you.
Just one minute.
I think I'll do that.
Mr. Stephen is a very, very intelligent man. That's why he's called in Bauchi. What he mean by calling Bauchi is because of Alhaji Musa Muhammad Maigandu. Because that time he's the one who sent delegated us to him. That's why he's calling Bauchi.
From Bauchi.
So I want Secretary General to explain to him about that.
First thing I told him when he came, I said, I cannot destroy where a church or a mosque is.
Yes.
I think that is what brought the coordination.
Mm.
And the children they were training there. I said, it's not important. And I felt all I needed from you gentlemen is to support me with prayer.
Yeah.
Oh, yeah.
It's just the prayer.
By the grace of Allah.
We should do.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن.
Jesus was given birth by his mother Mary. That's the chapter of Mary in the Holy Quran, recited by our brother.
Okay, stay in the Holy Quran.
It's still in the Holy Quran, yes.
My women, I really appreciate your being here, and you are welcome amidst us. Islam does not segregate women against men, and that Islam has given a comfortable position to the women in the house of Islam. Therefore, my sisters, don't ever feel intimidated by those who tells you a lot about your putting on hijab, about your being Muslim. Islam is the only place for you. That is the only place that you can enjoy. May Allah guide you all. May Allah establish Islam in your heart. And the children we are seeing here, they are born of Islam. And they are going to be Muslim children and Muslim adults. We are praying that as you are seeing them here, one day they will be the career, I mean the banner carriers of this institution. We are saying that all that our chairman has said has gone into your ears, and that we pray that as they came safely, may Allah take them back safely. We are here for the first time. I know that this is the beginning of good things for you. We are praying that they will have the courage of always coming on and on and on. Our dear King Abubakar, We're supposed to have paid a courtesy call to your own kingdom as we came here, but you can see that the weather will not be friendly with us. So I think we are going to be pardoned for not being in your location. But inshallah, in the next call, that will be the first place of call. Had it been we proceeded here instead of Amai before we came here, maybe we should have called that. But now that we have been late and the weather is not friendly, I will say that you should pardon us for this time around. By next week, inshallah, by next time when they come, inshallah, we will pay all your visit. But I would like to give the mic back to our brother,